A saurara. Duk wani babba da za ku iya kiransa a Dambam, ko kuma ya yi suna a Dambam, ko ya yi wani abu a Dambam, banda mutum ɗaya ba, banda Muhammad A. Muhammad ba, kowa ka ɗaga rigarsa ta PDP ne. Akwai wani a Dambam da ya yi wani matsayi ba a PDP ba bayan Muhammad A. Muhammad? Ka ɗauko min daga shi ciyaman ɗin fati na Dambam, abokina Bala Basko, ɗan PDP ne, shekararsa 8 a majalisar tarayya. Ka ɗauko yayan namu, dillalin ɗanyen kaya, shi mai girma Zannan Misau, shi ma zannan ya sani ne a PDP. Kuma an fara sakatariyar ɗin Dambam. Na ji Sarki Aliyu ya ce akwai wani gida da aka saye shi a miliyan 20, amma kuɗinsa miliyan 1.200 ne. To ya je ya tambaya sarki, da Sarki Aliyu da Shatiman Dambam da Haladu Ayuba, duk sun yi ciyaman na Dambam Local Government, sun san badakalar da aka yi a sakatariya. An fara ginin sakatariyar 1996, bayan an yi Dambam Local Government aka fara gininta, sai da aka mata variation 193, a canja kuɗin, a canja kuɗin, a canja kuɗin, a canja kuɗin, sai da aka yi sau 193. Amma duk da haka ba su gama ba. Mutanen Dambam, kar wani ya kawo muku tallan kaya wanda kayan ba ɗan ɗanyen kaya ne. Shi ne aka ce ba a tallansa da rana sai da daddare. Amma alhamdulillahi, mun zo garin nan, za su zo bayanmu. Sarki Aliyu ya ƙirga komai abin da PDP ta yi a Dambam. Don Allah in sun zo ku ce muku su ɗora me su suka yi a shekarun da suka yi na mulkinsu. Akwai abin da suka muku? Akwai? Babu. To ni mutumin Akuyam ne, kuma in kai gaba mu kakanninmu daga Dolama suke. Saboda haka mutanen Dambam, duk wanda ya zo kawo muku wata magana, masoyi Bahaushe ya ce Allah ba masoyinka ba wanda kake so ba. Allah ba masoyinka ba wanda kake so ba. Mutanen Dambam, na san kun so su wane da wane da wane sun yi mulki na shekara 16 a Dambam, amma ba su muku komai ba. Amma akwai mutum ɗaya da yake son ku, a mulki na shekara 3 ya yi asibiti da gidan malaman asibiti, ya gyara sakatariyar kamar yadda mai kankana ke faɗa, ya gyara ruwa, ‘yan uwanmu mutanen Jalam, ya gyara makaranta, makaranti tun daga Gurbana har Zaura har Lele har ka shiga Dagauda har ka zo Jalam har ka zo Muzo, duk wata local government ko ward in ka je za ka ga makarantar da mai girma gwamna ya gyara. To wanda yana son ku ko ba a son ku? Abin da ya ba mu wannan matsayi da kuka gan mu a nan, ba mu da bambanci tsakaninmu da ku, sai dai Allah ya ba mu yi karatun boko. Da muka yi karatun boko Allah ya ba mu matsayi. Sai wani ya zo ya muku makaranta, kuma ku yi boko, Allah ba wani gwamna, Allah ba wani chairman na party, Allah ba wani ya haifi matar gwamna, Allah ba wani ya haifi matar minista. To wanda ya ba ku makaranta ku yi karatu, wallahi shine babban masoyinku na farko. To mai girma gwamnan jihar Bauchi, mun san ya yi makaranti, ya gyara makaranti a Dambam Local Government, ya yi asibiti don ku samu ingantaccen kiwon lafiya. Wallahi masoyinka ne kawai zai haka. Ai mun yadda yau ko baka da lafiya, in wani ya je ce wane yaya jiki, za ka ce da sauƙi, amma ba abin da zai ƙara maka, bai sai ɗauke ciwon ba, bai sai kawo ciwon ba. Kai ƙaura ne da Allah ku daina mana.
Ya isa ƙauraye, da Allah ya shiru ƙauraye.
In kuna son hayaniya, Kuna ji ko? Akwai mai wuka a cikin ku? To ya huto mai wasa. Kuna ji ko?
To ya isa, ya isa, ya isa.
Kawo adda taka. Kana ji ko? Abin da nake so kominta, wanda ka je ka gaida shi ba shi da lafiya, wallahi ba za ka iya ɗauke masa ciwon ba. Malam, ya jiki? Da sauƙi. In ka samu sauƙi bai je ba ma, za ka zo ka ce wane na har na kwanta har na tashi wanzu ya gaida ni ba. Kaga a wajenka ai maƙinka ne. To sai wani ya zo maka asibiti ya ce in Allah ya kawo itilawi, tunda Allah ya rai ya cuta, to ga asibiti ka je ka samu magani. Dan Allah wani masoyi ne ko ba masoyi ba? Sai baka ruwan sha don ka samu ka sha kamar yadda yake sha. Masoyi ne ko ba masoyi ba? A nan nan ban akwai wanda ya yi shugabancin gwamnati na shekara 8 a cikin Damban, amma wallahi lokacin Damban ba ruwa. Akwai ruwa lokacin? Ba gyara sakatariyar ba, ba gyara gidan sarki ba, ba abin da aka yi, ba a gina asibiti ba. To jama'a, wanda bai muku haka ba yayana ne, ba na so in bambar ma. A bashi haka ko? A bashi. To zai zo zai kawo muku tallan wani iya masha. Mu muna zagawa muna cewa ni mutumin Akuyam ne. Shi ma in ya zo, shi ma mutumin Damban ne. Amma wanda yake tallan ya san ba mutumin ƙasar mu bane. Kuma an tambaye shi giya ɗin ya je giya da ko ya je usun ɗin ya kai shi gida, babu wannan gidan. To ba za mu yadda a zo a mana cushe ba. Ƙauran Bauchi da Atiku Abubakar da Sanata Ningi da Baffa Aliyu da Shatima da mai girma Atiku Abubakar, wallahi wallahi kowa ya san kun samu roman demokaradiyya ta hannunsu. Ƙaura ya yi, Abdul ya yi, Baffa Aliyu ya yi, Shatima ya yi, uwa uba Atiku ya yi. Saboda haka mutanen Damban, don Allah, yadda kuka yi cincirindon nan, a fita waje a faɗa wa jama'a. Ba wai zancen wai muna neman abu nan ba ne. Da wanda ya ce zai baka, dama yana da ita. Da wanda ya ce sai ya samu ya baka, wanne ne ya fi? Wanda ya ce gashi ko? To PDP ta ce muku gashi. Dan duk wani ruwa ko riga ko hula da wani yake sawa a nan, wanda ya yi suna a Damban, to duk da kayan PDP ya yi. PDP! PDP! Anya! PDP! To ina ne wanda Allah wanda zai zaɓa mini Atiku Abubakar ranar zaɓe su daga hannu.
A lallai Damban za su zaɓa.
Lallai da maza. To masu zaɓen Ƙaura fa? A to ina ganin mai girma gwamna, insha Allahu, kuri'ar yanzu sai ta ka da su, za su ci 3,000, za ka ci 300,000 a Damban. Haka ne? To Allah ba mu sa'a. PDP!
To yanzu dole ne na bi mutane, matasa da makaɗa, kowa ya shiru.
Yawa, ya nawa kafin ka kira gwamna. Ka san mun yi alkawari wa al'ummar da suke bayan nan kan cewa suna so su ga gwamna. Don haka za mu buƙaci duk su matso domin su ga gwamna cul da cul ba tare da suna nesa ba.
Mai waƙa, ka dakata.
Tsaya, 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 tsaya.
Mai waƙa. Waƙa ɗaya ne za ka sa mana in gwamna zai taso.
Yawa.
Yawa, duk wata waƙa akwai bakandamiya, ita za ka sa.
Mun gaya masa.
Yanzu wanda kuke jira, tsohon sanatan nan, tsohon minista, zababben gwamnan jihar Bauchi na yau kuma na gobe insha Allahu. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, da yardar Allah da izinin mutanen Damban da duk wanda suka rako gwamna, su taso su rako gwamna har nan bakin motan nan. Duk wanda Ya rako, to ya rako gwamna sai ya hau sama ya tsaya. To. A ƙyale iyayenmu mata, a ƙyale iyayenmu mata, a ƙyale su.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على نبي الكريم. Mai girma kakakin majalisa na jihar Bauchi, mai girma ɗan uwana, abokin takarana, Right Honorable Muhammad Auwal Jatau, mai girma shugaban jam'iyya Alhaji Hamza Koshe Akuyam, mai girma Director General na wannan kamfen daga sama har ƙasa, manya-manyan baƙi, tsofin sakatarorin gwamnati, kwamishinoni, 'yan majalisa, abokan takara na, al'umman Dambam, maza da mata, sauran 'yan uwanmu jami'an tsaro, 'yan jarida, assalamu alaikum. PDP power! Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala da jaddada salati wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da godiya wa iyayenmu da shugabanninmu, sarakunanmu da malamanmu da magoya bayanmu irin ku, da sauran wanda suke wannan ƙaramar hukuma mai tarihi wanda ba su zo nan ba, muna muku gaisuwa da kuma kyakkyawan tsammani a matsayin mu na 'ya'yanku. Gaisuwa na addinin Musulunci, muna jaddadawa assalamu alaikum. To, bayanai sun gabata, an yi maganganu abin da ya kawo mu. Makasudin zuwan mu dai neman alfarma ne, kuma mun ga alaman kamar an mana wannan alfarman, ko ba haka ba ne? Wayansu suna tambaya na, mai kankana ya yi magana, kwamishina na ruwa, ɗanku wanda yake wakiltanku, abubuwan da muka yi a Jalam, abin da muka yi a Dambam, abin da muka yi a Dagauda da sauran garuruwa a wannan ƙaramar hukuma. Duk 'yan takara sun yi magana, musamman ma shugabanmu na jam'iyya. To, ina so in ce wani abu guda mutanen Dambam su sani. Dambam tana cikin zuciyana. Abinda ba a tambaye ni ba ma na yi, saboda Dalilai guda biyu: kyautatawa ana kyautatawa ne, ko ba haka ba ne? Haka Allah ya ce, ka kyautata kyautatawa da kyautatawa. Hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Haka ya tambaya. Na biyu, saboda da sun zaɓe ni a Central Zone, daga ita sai Misau, ga su suna nesa da fadan gwamnati, ita tafi nisa da garin Duguri ko kuma Alƙaleri. Na biyu, da Damban da Duguri su ne masarautu na hakimai wanda ake daidaita su, wanda ƙasashe ne masu ɗimbin tarihi na 'yan uwana ƙabilu da Fulani. Saboda haka ya zama mun tilas wayannan mutane da suka mun halacci, suka yi halacci wa PDP, ko da yake ba su da ɗan majalisa a gwamnatinmu, ba su da ɗan majalisar tarayya a gwamnatinmu, ba su da sanata a gwamnatinmu, dole ne in ɗauke musu duk wayannan matakai na jagoranci da wakilanci, in zama ɗan majalisarsu, in zama sanatansu, in zama ɗan majalisar tarayyarsu. Kuma kun gani mun yi abin da ake gani ya zama sankarau, baya jin magani, ya gamu da Ƙauran Bauchi, ko ba gaba ne? Ya gamu da PDP, jam'iyya mai guduman dukan talauci, jam'iyya mai guduman dukan sakarci. Allah wadai naka ya lalace, a ce kana da ɗanka ka zama baka da komai, ka zauna kirara, kana da kowa baka da komai. Ba abin da Damban ba su yi ba, amma an bar su a kashin baya. Amma ko kun ɗauke ni a matsayin agwala, na nuna muku ni ɗa ne, saboda kuwa abin da ya gagara na yi, kuma zan ƙara. To ni godiya kawo da neman alfarma. An ce hannu ɗaya baya ɗaukan jinka ko? To duk wannan ayyuka da muka yi da kuɗin ku muka yi, wanda da ake muku sama da faɗi, a yi ta variation, wato ƙarin kuɗi, a ce ai kuɗin kaya ya hau, sun zama hanyar da ake sata, ake cutan jama'a. To mutum ma ai ɓarawo ba ya satan kayansa ko? To ya za a ce mutum yana mulki kuma ya cuci 'yan uwansa? Abin da ya faru da ku kenan. Saboda haka a da ba mu da ɗan majalisa, yanzu ku taimake ni ku bani abokin aiki. Duk ayyukan da na yi, a saurara, duk ayyukan da na yi banda izgilanci da rashin kunya, ba abin da yake nuna mun ɗan majalisar da kuka zaba. Ba shi ne sanadin ko ɗaya ba, bai taɓa tambaya na komai ba sai wa kansa. Saboda haka ku zaɓi Shatima, zai mun biyayya, za mu yi aiki tare. To, ɗan majalisar ku na tarayya ƙanina ne, yana mun biyayya, zan masa adalci, amma ba tare da ni. Ga mai tarayya da ni wanda kun ga abin da yi gidan taki ma, maganan taki a jihar Bauchi ya zama tarihi, ko ba haka ba ne? Kun san wanda ya gyara? Babba Aliyu, namijin duniya. Yanzu maganan taki muna gurza shi, yana nan a tare na wani shekara mai zuwa ma da wani shekara da zai zo insha Allah. Sai dai a zo Bauchi a sai taki. To Babba Aliyu ne wanda ya wannan da alaman cewa zai abin kirki. Dama da mai kama ake kota ko? To wannan yana kama da ɗan majalisa tarayya wanda zai je ya taya ni faɗa idan ana kasafin kuɗi na shekara-shekara, ba ya kasafin kuɗi wa kansa ya zuba kuɗin aljihunsa ba, Haka sanata, dama akwai sanata, shugaban sanatoci, ana kiransa leader. To a cikin sanadin ma leader ne, kuma siyasa ne shi da kansa abin ya kawo har bai koma senate ba. Kuma tun da santarar suka rasa shi, kun sake samun wakilci kamar sa? To yanzu ya ce zai dawo. Ga shi aminin Wazirin Adamawa, kuma ƙanina mai mun biyayya. Kun ji saƙon da ya aiko. Idan kuka zaɓe shi, kun bani abokin aiki. Wadan idan an je ana kashin kuɗi na shekara, ya san abin da zai kawo Dambam, ya san abin da zai kawo Misau, ya san abin da zai kawo Darazo, ya san abin da zai kawo Ganjuwa, ya san abin da zai kawo Warji, ya san abin da zai kawo Gida Ningi. In kuka zaɓi sakare, ana kason ma bai sani ba. To shine takaici idan aka haife ka ko ka zaɓi sakare a masugaba. Ku zaɓi na ƙwarai wanda kuka gwada shi. Shi kuma Atiku Abubakar, kowa ya san shi, mutum ne mai alheri, kuma da ya yi ko bai ba ne, ya yi mataimakin shugaban ƙasa na shekara 8. A lokacin zama kamar shi ne shugaban ƙasan, ko ba haka ba ne? Idan kuka zaɓe shi, muna da baba a ɗaka, baba a ɗaki. Idan ana kasafin kuɗi, zai tallafa mu a matsayina na gwamna. Yanzu ni kaɗai ne kasafin, banda mu muke wannan aiki. Ina ma da aka samu wakilci da shugabanci a sama, irin aiki da za mu yi na gyara Bauchi. Iliminmu ya taɓarɓare. Da mu muka fi kowane jiha yawan almajirai akan titi wanda ba su da aji da za su zauna. Ana kiran abun a turance out of school children. Azuzuwan mu duk sun buɗe. Ba mu da asibitoci, yanzu kowane ward muna da asibiti da magani. Mun yi asibiti 1000 a shekara 3. Ba mu da gwamnatin tarayya, ba mu da wakilai. Idan kuka ba mu wayannan, za mu yi 3000 ko 5000. Za a sake samun matsala. Maganar noma ba a yi da mu. Mu ne kuma da manoman. 'Yan majalisu ana ba su famfunan ban ruwa, naku sai dai a kai Kano a sayar. Namu 'yan PDP gashi nan makwabtan ku a Zaki. Auwalu Jatau ya raba famfunan ruwa 2000, ya ba da mashina 2000 wanda ya samu daga gwamnatin tarayya. Kuma ba haka ba kawai, da ibtila'in ruwa ya sami Zaki, miliyan 50 ya bayar a matsayin ɗan majalisa. Kuna ganin irin wannan wakilci? Amma sai dai lokacin da ruwa ya shanye Jalam, sai dai gwamnatin jiha. Gwamnatin tarayya ba mu san ko muna da wakilci ba. Jama'a, muna neman alfarma mu yi wa kanmu ƙiyamun laili. Da Allah saurara. Yanzu a arewacin Najeriya mu ne na uku a yawa, bayan Kano da Kaduna ba wanda ya kai mu yawa. Muna da masarautu manya-manya na yanka guda shida. Kuma ma watakila da muna da hali, ai Dambam ɗin ma ya kamata ta zama babban masarauta, ko ba haka ba ne? To wa sani ko hannuna ne Allah zai ba ku wannan sarauta? Muna tsoron wani ne? Sai mu yanke mu ba ku sarauta. Kuma ba abin da za a yi ba. To ku yi biyayya ku gani. Zan sa muku kofi, zan sa muku kofi da ku da Alƙaleri garina. Idan kun wuce Alƙaleri, zan muku masarauta. Kowa ya ji. Abinda mai daraja na ɗaya ko na biyu? Na ɗaya? A na biyu dai. Saboda Dambam ta cancanta. Dama can haka ne a tarihi. Ku mutane ne masu tarihi. Saboda haka mu muna kawo haɗin kai.
Mu haɗa ƙafafunmu wuri ɗaya, zukatanmu wuri ɗaya, mu taimaki juna. Gwamnatinmu babu ƙyama, ba gefanci. Bauchi Katagum Central, mu yi watsi da irin wannan bambance-bambance. Ayyukan da na yi a Dambam ban yi Alƙaleri ba. Kuma abin da kuka roƙa inda kuɗi, hanyoyin nan Babba Ɗan Aliyu ma sai ya yi, ba ma Abdul Ningi ba. Saboda haka muna neman alfarma da haɗin kai, mu gudu tare, mu tsira tare. A zaɓi shugaban ƙasa a PDP, a zaɓi Ƙaura ya maimaita ya ƙarasa aiki a PDP, a zaɓi Sanata Abdul Ningi a PDP, a zaɓi Babba Ɗan Aliyu a PDP, a zaɓi Shatima a PDP. Za ku zaɓe mu? Za ku yi PDP daga sama, daga ƙasa? To mun dai gode, Allah ya saka da alheri.
Mun gode ƙwarai da gaske, mai girma gwamna. Mai girma gwamna, bisa yadda da amincewanka, kafin ka sauka daga wannan mambari, za mu buƙaci shugaban ƙaramar hukuma ta Dambam wadda zai yi godiya, amma na bisa kafin nan akwai tutoci da mai girma gwamna da ciyaman na jam'iyya za su miƙa waɗannan 'yan takarkare guda biyu da suke tare da mu, yayin da za su miƙa tuta wa shi ɗan majalisar jiha Shatiman Dambam. Ga Shatima ya amsa. Sannan a yanzu mai girma shugaban jam'iyya da mai girma gwamna za su miƙa tuta wa Sarkin Yamman Misau, Baffa Aliyu. To a daidai wannan gaba, wakilin Distinguished Senator Abdul Ahmed Ningi, Ibrahim Waziri, gashi ya karɓi tuta a madadin Distinguished Senator. Shugaban ƙaramar hukuma na Dambam, with the permission na mai girma gwamna, zai yi jawabi ta godiya cikin minti 2. Ahmad Muhammad Dambam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. PDP! PDP! Power! Power! Nigeria! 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 Bauchi! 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 Za ku zaɓi Ƙaura? Za ku zaɓi Ƙaura? Kufa! Can fa! Can fa! Can fa! Bauchi ta Ƙaura ne! Bauchi ta Ƙaura ne! Bauchi ta Ƙaura ne! Bauchi Central! Bauchi Central! Bauchi Central! Misau Dambam! Misau Dambam! Dambam da Ƙaura Jalam! Dambam da Ƙaura Jalam! To, alhamdulillah, mai girma gwamna ya gama mana komai a Dambam Local Government, kuma dukkan abin da za a faɗa an riga an faɗe shi. Mai girma gwamna, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi. A wannan shekara, idan izinin Allah, idan zaɓen nan ya zo, mai girma gwamna, za mu cika. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Mai girma gwamna ya sake cewa wutar Jalam da Basra ita idan sha Allahu a cikin sati 2 wutar nan za ta zo ta. So, a cikin sati 2 wutar Jalam za ta dawo. Mai girma gwamna, muna godiya. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mai girma gwamna, wa'annan matasan gaba ɗaya da gansu, ban mu da filin da buga ƙwallo. Muna da stadium? Mai girma kaji, ban mu da stadium. Mai girma gwamna, muna ƙarshen duniya daga jihar Bauchi. Ban mu da gidan rediyo, ban ma jin komai a jihar Bauchi. A taimake mu a gidan rediyo a ba mu. Mai girma gwamna, idan gobara ta tashi tana cinye mana gidajenmu, muna neman alfarmar fire service. Muna neman alfarmar fire service. Idan kuka zaɓi mai girma gwamna, wallahi wa'annan abubuwan a 2023 duk zai.
Za ku zaɓe shi? Za ku zaɓe shi? To mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske, Allah saka da alkhairi. Allah biya.
To a daidai wannan lokaci, yawa, gwamna ya daga musu hannu, gwamna ya daga musu hannu, a suna daga wa gwamna hannu. Ya yi, yawa, to masha Allah, to ya yi. Yanzu bari mu ɗauki taken Najeriya, sai ku sake daga wa gwamna hannu. Yawa, national anthem please. Yawa, to ku saurara mu ji, ku saurara, ku saurara, tsaya, tsaya, tsaya mana kuka. Dukkan ƙauraye masu farauta, gaba ɗayan ku yanzu ku kama hanya zuwa sakatariya ta ƙaramar hukuma. Mai girma gwamna zai zo ya same ku a wajen. Yawa. Sama gidan, sama gidan.